Abin mamaki, mai ɗan kunne, mai ɗan kunne a kunnensa, namiji mai ɗan kunne, wai yau yana cewa malamin addini ɗan daudu. Kaga wannan shine ƙarshen rashin kunya makura. Duk bayan ya gama wancan, ya ci mutuncin mu, ya zazzage mu da mu da waɗanda yake ganin zai zaga cikin duk wanda zai zaga. Amma ni yanzu ne mun barazana da ɗauri. Saboda gel baka san ni ba wallahi. Ai ni yanzu abin da nake buƙata yanzu a ɗaure ni shekara miliyan 1. Dangane da wani faifan bidiyo da yake zagayawa na wani ɗan nanaye wanda yake rawa da mata tsirara, wanda ake gaya masa Soja Girl, domin shine asalin sunansa. Wani zai ce ya kai ya zama Soja Girl? Ya zama Soja Girl saboda duk wanda ya kalli kunnensa zai ga ɗan kunne irin na girl. To tunda ko yana da ɗan kunne irin na girl, to ai dole a kira shi da sunansa na yanka, wato Soja Girl kenan. Wannan bawan Allah ya zo ya ci mutunci, ba ni kaɗai ba, ya ci mutuncin waɗansu daga cikin malamai waɗanda masu mutunci ne, masu kima ne, ba su taka masa ba, ba su zubar masa ba, kurin saboda ya yi kwaɓa sun masa gyara. Saboda haka shi yasa ya ga ya zaɓi ya fito wa mutane a asalin halinsa. Na ce a asalin halinsa shine irin tarbiyyar da ya ɗauko daga inda yake a yanzu. Duk da akwai mutane da suna cewa bai kamata muna mayar masa da martani ba, wai mu ƙyale shi ya ci gaba da faɗan abubuwan da yake faɗa. To amsar da zan ba mutane shine, inda maganganun da yake faɗa ba su da alaƙa da addini, ba su da alaƙa da musulunci, ba zai taɓa addininmu ba, ba wanda zai yi koyi da shi, babu waɗanda za su ga yayi ba daidai ba su kwaikwayi abin da yake yi. Inda haka ne, to da shikenan sai mu bar shi, ba ruwanmu da shi. Inda maganar rawarsa ce can, ai akwai yan fim waɗanda suke harkar su ta fina-finai da sauran rashin mutuncin su, ba mu saurare su ba, sai dai mun ga wani lokaci abu yayi yawa, to sai mu zo mu yi magana. Kuma ba laifi ba ne a musulunce. Idan irin wannan ya kama, abubuwa suka zama irin wannan, ba laifi ba ne a fito a yi magana, a fito a ja hankali. Domin idan za a ga cewa shi wani mutum ne wulakantacce, bai kamata a yi magana a kansa ba. Kar ku manta, duk wulakantarsa bai kai Abu Jahal ba ko bai kai Abu Lahabi ba, wanda saboda rashin mutuncin sa ka samu wuri ka zauna ka tsaya mun bana sa tsaya maka. Saboda wulakancin, saboda rashin mutuncin sa da abubuwan da ya aikata, Allah subhanahu wata'ala ya ga dacewar bai kamata a yi shiru a ƙyale Abu Lahabi ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Allah ya mayar masa da martani da gaggawa. To inda za a mayar da Abu Lahabi martani haka, kamar yadda kuka sani, a gurin Abu Lahabi, a gurin Allah subhanahu wata'ala, Abi Lahabi wulakantacce ne, bai isa ba, bai kai ba, yayi kaɗan. Amma saboda girman laifin da Abu Lahab ya aikata, Allah subhanahu wataala ya saukar da aya a kansa, ya saukar da sura kai a kansa zugudun guda gaba ɗaya. Haka idan muka kalli Fir'auna, in ana neman tataccen ɗan iska makura a cikin mutane, in ka samu Fir'auna ka je geji. Amma a matsayinsa na wulakantacce da kiki dabba, shi Fir'auna, Allah subhanahu wataala bai yi shiru a kansa ba. A waɗansu guraren Allah subhanahu wataala ce ka da'abi ali fir'auna wallazina min qablihim kaddabu bi ayatina fa akhadhahumullahu bi dhunubihim wallahu shadidul iqab. A wani gurin, a lokacin da Fir'auna ya mutu, hatta gawarsa, ko in ce yana gargara, Allah bai bar shi ba sai da ya masa da martani. Lokacin da ya ce la ilaha illallazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina, sai Allah ya ce al'ana, yanzu ne za ka yi imani bayan ka gama barna, ka gama iskanci? Sai Allah ya ce masa fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman kalfaka aya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya mayo da Fir'auna martani da gaggawa a daidai lokacin. To inda za a mayar da waɗannan tatattun yan iskan martani, wulakantattu waɗanda a gurin Allah ba su kai ba, ba su isa ba, amma Allah ya magana a kansu saboda ɓarnar su, to ba na jin akwai wani wanda yake bai kai waɗancan iskanci ba wanda zai yi magana a ƙyale shi, shikenan a bar shi ya batar da mutane, ba zai yiwu ba. To kamar yadda shi wannan Soja Girl din yayi maganganu, Ya fito har ni yana mun wata barazana cewa na yi laifin da zai ɗaure ni shekara 5. Wato in na fahimce shi, shine defamation of character, wato na ɓata masa suna, ina jin haka yake so ya ce. Amma a lokaci a gefe ɗaya, Soja Girl ya manta a bidiyon da ya yi, ya mun zagin ƙare dangi, ya ɗauko wani malami mai mutunci, yana nan mutumin Zaria ne, ya kafe shi, ya ce masa ɗan daudu. Abin mamaki, mai ɗan kunne, mai ɗan kunne a kunnensa, namiji mai ɗan kunne, wai yau yana cewa malamin addini ɗan daudu. Kaga wannan shine ƙarshen rashin kunya makura. Duk bayan ya gama wancan, ya ci mutuncin mu, ya zazzage mu da mu da waɗanda yake ganin zai zaga cikin duk wanda zai zaga. Amma ni yanzu ne mun barazana da ɗauri. Saboda Girl, baka san ni ba wallahi. Ai ni yanzu abinda nake buƙata yanzu a ɗaure ni shekara miliyan 1. Ai ni yanzu overtime nake ci. Ai yanzu a kode wani lokaci da ka gani nan, wallahi ɗauri, wallahi prison nake jira. Kai, ba prison ba, ba ka yawan sauraron bidiyo na ne, saboda ni ne bidiyo ma a ƙarshen na cewa an banni in kwana ban yafi ba. Na rantse da Allah, ranar mutuwa ta kawai nake jira, domin duk abin da zan faɗa na faɗa. Kai, ni fa yanzu ko na faɗa har abin da ban yi tsammanin ma zan faɗa ba social media nan, wallahi na faɗa. In na mutu a yau ma, na rantse da Allah, wallahi Allah ya ara mun lokaci, domin na ci overtime, ba wai ɗauri ba. Ni kake barazana da ɗauri? Ai baka shirya ba, ai ƙarya kake yi. Ai ni ba mun barazana da ɗauri. Ai inda barazana da ɗauri za ta saka in na sa abu a gaba in fasa, ai da tun da, Soja Girl, da tun na daina. Amma a lokacin da kai ka ci mutuncin duk wanda zaka ci mutunci, ka kafe maka zage mu, wato mu ba 'yan Najeriya ba ne. Ko wayannan 'yan ƙananun kuɗin naka, kana ganin cewa zaka iya, waɗannan ƙananun kuɗin naka su ne zaka iya amfani da su ka ci mutuncin mu? Kai a lissafin ka, wallahi lissafin ka ya baka ba daidai ba. Ka san, bari in gaya ma, Soja Girl, Bahaushe ce mai laya ka kiyayi mai zamani. Ni dama ka ce bayan ɗauri da ka ce za ka yi, sannan ka ce za ka sa sojoji su dake ni a inda nake. Ni dama a inda nake wa'azi, ai masallaci yana bakin barik ɗin sojoji ne. Yanzu wannan masallacin da nake magana, na rantse da Allah, tsakaninsa da barik ba gida ko ɗaya. Kana fita daga masallacin nan, barikin sojoji ne, ga sha waje. Zan so a ce akwai course mate naka a cikin sojojin da suke gidan da masallaci na da ke kusa da gurin, kai waya da su, ko kuma a waɗannan ma wata mun ɗan saba da wasu muna gaisawa, kai waya da su a Abata Bare ko a duk inda kake da wani wanda kake tunanin cewa ya isa, zaka iya tura shi da kene. Ni kuma na maka alƙawari, na rantse da tsarkin mulkin Allah, duk ranar da in halinka ne kana sa soja su daki mutum, duk ran da ka sa soja da ke ni, da kai da su ba ku ƙara maimaitawa, wallahi ba za ku sake ba. Amma ba wai kuri ba, dan Allah ina roƙonka arziki, ka sa waɗannan sojoji naka da kake cewa za ka sa su su zo su da kyan. Ina roƙonka, alfarma nake roƙo, ba dan ni ba, dan girman Allah ka taimake ni ka turo sojojin nan su zo su da kyan. Ni alfarmar da nake nema kenan. Ni kuma na rantse maka, na rantse da tsarkin mulkin Allah, daga kaina ba za ka sake ba. Su ma na rantse da Allah, daga kaina in sun sake, kar Allah ya ban abin da nake nema. Na gaya maka wannan, yanzu duka nake jira. Sannan maganar shari'a, kar ka manta da bidiyoyin da kai mu akan mu. Wallahi zan so a ce ka tafi kotu, yadda in muka fara daure ka, mu ma igiya sai ta saura, saboda akwai cikin mu fa wanda kace wa dan daudu, ka kafe shi, sai da ka kafe hotonsa. Ni kan dama ka mun zagi na kare dangi, ni kuma ban zage ka ba. Ai ni zan ji daɗi. Kuma ni wallahi namiji ne ni, shi yasa ma kaga kunne na ba dan kunne, ni ba zabo ba ne. Ai ni in muna kafsawa da namiji a social media, ai so nake nuna shi namiji ne in ya isa. Amma yanzu bara in yi shortcut, kar in ka ɓata lokaci. Ka fito kurin ka ce ka yadda na fi ƙarfin ka, shi yasa kake son ka kai ni ƙara gurin hukuma, kai kake son ka kai ni kotu. Ka ce na fi ƙarfin ka. Wallahi in ka fita ka bayyana duniya na fi ƙarfin ka, ka faɗi wannan, zan kai kaina gurin hukumar da kake so in je duka, ba sai ka sha wahala ba. Ka fita kurin, ni abin da nake so, ka fita ka ce wallahi na fi ƙarfin ka.